Ɗan wasan gaba na Najeriya da Napoli, Victor Osimhen, ya shirya tsaf don gudanar da awon lafiyarsa domin kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da ke Turkiyya, bayan cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyarsa ta Napoli da Galatasaray, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. An cimma yarjejeniyar ne a ranar Laraba, kwana ɗaya kafin wa'adin da ƙungiyar Napoli ta bada. Yarjejeniyar tsakanin Napoli da Galatasaray ta ƙunshi amincewar fam miliyan 75, sannan kuma ƙungiyar ta Napoli za ta samu kaso 10 na kuɗin da Galatasaray za ta samu idan za su sayar da ɗan ƙwallon zuwa wata ƙungiya a nan gaba. Haka zalika, ƙarin fam miliyan 5 wanda zai danganci ƙwallayen da ɗan ƙwallon ya zura a raga, sai kuma batun cewa Galatasaray ba za ta sayar da shi kulob a Serie A ba, wato Italy, kamar yadda Fabrizio Romano ya ruwaito. Osimhen ya share kakar wasan bara a matsayin aro a ƙungiyar Galatasaray daga Napoli, inda ya zura ƙwallaye 37 da kuma ba da taimako a ci guda 8 a wasanni 41 da ya yi ma Galatasaray. Ɗan wasan na Najeriya ya yi biris da komawa ƙungiyarsa ta asali, wato Napoli, tare da watsi da tayi daga wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Saudiyya. Tun a kakar wasan bara dai ya kamata Osimhen mai shekaru 26 ya raba gari da Napoli bayan da dangantakar shi da shugabannin ƙungiyar ta yi tsami, amma kuma aka yi ta samun tarnaƙi wajen sauya shekar tasa. Kuna ganin matakin da Osimhen ya ɗauka zai haifar masa da ɗa mai ido?
DW Hausa.